يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Kada mutum ya dinga cin tafannuwa yana shiga cikin mutane. Zaman musulunci dole a samu kunya, akan kunya ake gina wannan. Ita kuma kunyar farko abin da ake samu shine iffa. Iffa shine kamewa. Mutum iffa wato zamantakewa ta zama kowa ya kame tsakaninsa da mahalicci. Shine inda Ubangiji ice ya hana sata, ya hana shan giya, ya hana alfasha, ya hana zagi, ya hana la'ana, ya hana ƙarya. To iffa shine mutum ya zama yana jin kunyar Allah a ganshi yana yin wayannan. Iffa kenan a ɓangaren mutum da Allah. Sana a cikin iffa Ubangiji ya ce i gaskiya, Ubangiji ya yi haƙuri, Ubangiji ya ce yi zumunci, Ubangiji ya ce yi sallah, Ubangiji ya ce yi alola, yi haji, yi zakka, yi azumi. Wannan mutum yana jin kunyar Allah a gabaye ba. To iffa kenan a dangane da mutum da Allah. To dangane da mutum da mutum kuma shine iffa a samu bai sa idansa akan abin da Allah ya mallaka ‘yan uwansa ba. Ya zama da duk abin da suke da shi ya sa musu ido, ya shiga cikin sa'idinawa, duk abin da suke motsawa yana kallo, yana lissafinsa, yana jin haushi. In ɗan uwa ne yana cewa muna da ɗan uwa mai kuɗi muna fama da wahalhalu, to ya mai da shi Allah kenan. Allah fi kowa arziki mai baka talaka, balle wani ɗan uwanka. Saboda haka iffa shine ba ruwanka da abin da yake hannun mutane. In Allah ya buɗa musu shi kenan. Saboda haka babu hassada. Da abin da wani yake da shi ba za ka yi masa hassada ba, ko me ya samu Allah ci gaba da ƙara masa. To ita ce iffa wannan. Sannan mutum ba zai dinga roƙe-roƙe ba, ba kuma zai karɓi abin mutane don ya musu mugunta ba ya lalata, ko kuma ya karɓi abin mutane ya ƙi dawowa da shi. To wannan ita ce iffa wadda mai kunya yana jin tsoron a ce ya yi haka. Akwai mutumin da aka samu yana aikin gona, masani ne na harkar inabi da tufa, wato a harshen zamani sai a ce botanist ne shi. Aka ɗauke shi a Baghdad yana aiki, shekara 5 yana aiki a gonar. Ran nan aka zo da waɗansu masu ciniki za su sai inabi mai yawa, za su sai tufa mai yawa. Sai mai gonar ya kiransa ya ce, ina so ka nuna mana, nuna min ɓangaren da ya fi zaƙi a inabin da ɓangaren da ya fi zaƙi a tufa. Kagan ya nuna masa ya tashi nan zai kai su su ta saya su ji daɗi don a sai kayan gonar gaba ɗaya. Sai ce, ai ni ban san inda ya fi zaƙi ba, wala inabi wala a tufa. Sai ce saboda me? Sai ce ba wannan ka bani ba, baka bani dama in ɗanɗana wani abu na ji ba, dama da ka bani aiki ka ɗauke ni na raya su, kuma shi na yi tsawon shekara 5 bai taɓa ɗanɗanon wani abu ba. To ita ce iffa, ya kame bai sa hannunsa akan wani abu ba. Wani saurayi shi kuma ya shiga gonar wani da la'asar, sai ya saka hannayensa a aljihu ya dinga zaga gonar, ga fure iri-iri, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ya shiga wannan layi ya fita, ya shiga wannan layi ya fita, ya gama kaf. Mai gonar ashe yana sama yana kallonsa, har sai da ya gama magarba ta ko zai fita, sai mai gona ya sauko ya ce, samari na ga ka shiga gonan nan duk ka gama zagayawa, ko hannu ka sa ka tsiri ko da wani fure ba kai ba. Sai ce ai ba nawa ba ne, shi yasa na sa hannu na aljihu, ni kaina zuciyata zan ji kunya kaina da kaina na sa hannu tsinki abin da ba nawa ba. Wannan ita ce iffa wadda zamantakewar musulunci a kanta ake, ita ake. Bari ba mu misali namu na ƙasan nan wanda da muke ciki. Da idan mutum ya ɗauko dila ta atamfa ya shiga tsakiyar kantin kwari, in ya fasa ya ɗebi abin da zai iya, wallahi zai bar sa a nan gurin ba tare da ya bar mai gadi ko ya gaya wani ba. Haka zai dinga ɗiba na kai har ya gama kwashe gidansa, ba makalukin da zai sa hannu ya ɗauka, saboda iffa da mutane suke da ita, ba za su taɓa ba. A nan Kano, marigayi Alasan ɗanta ta Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara wa gidansa albarka, Allah ya ƙara zuriyarsa albarka. In ya tashi kuɗi ake zubawa a cikin, wato a zuba kuɗi a cikin tifa, sai a zuba tifa kamar 12 a ƙofar gida. Idan aka tashi aka tafi gurin masu masu cinikin gyaɗa a ƙauyuka, kowanne cikin dare za a je a juye kamar da ake juye ƙasa a tafi, ko salama ba za a yi masa ba, sai da asuba za shi masallaci zai fito ya ga kuɗin, kuma ba zai taɓa su ba sai an yi sallah an gama, sai ya dawo a ƙirga kuɗin. In an ga short ta tabbatarwa ne ya ɗauka ba, a lissafi aka yi kuskure, sai an samu oba a wani guna ɗauko a damarsa da shi, da haka ake yi. ‘Yan kura idan aka je Barclays Bank nan wajen MTD aka ɗauko kuɗi, sai a kira ‘yan kura, ‘yan amalanke ne su za a ɗauke su, ce nawa za a biya ku su faɗa, kuma a zuba musu kuɗi irin jakar fan 100 ɗin nan mai darma, za a cika ta, za su tura su kai tashar kuka, wanda shine gidan Triumph na fage, nan za su je su kai. Idan suka je suka kai nan, za su faɗa wa ɗan kamashin kuɗin da aka yi alkawari a basu, ba za su ƙara ko kwabo ba don ganin ba idan wanda aka yi alkawarin da shi, ce kaza muka yi da shi kuma kaza a basu. In ya zo zai ce eh haka muka yi. Sannan shi kuma kuɗin ba wanda zai taɓa, in kurar ta lalace a nan za su batta, su tafi gyara, kuɗi su wuni a birnin Kano, ba makalukin da zai taɓa ko kwabo, ya zo su ɗauka. Kuma aka zo a zuba kuɗin a mota, a zuba fasinja, a ce da direban in ka je gari kaza kuɗin wane ne, in ka sauka a yi masa, a wa yaransa magana zo su kwasa. Wannan ita ce iffa zamantakewar musulunci, saboda akwai kunya, ba wanda yake taɓa dukiyar wani. Akwai lokacin da aka zuba kuɗi daga wajen Haɗeja za a je Auyo, jakuna ne guda uku aka zuba musu silalla sababbi, taiki taiki, kowace da taiki guda. Sai jaka ɗaya ta ɓata lokacin dawa ta gumre. Da jakan nan ta ɓata aka yi shela, aka ce jaka ɗaya da taikin kuɗi a ciki ta ɓata. Da gari ya waye, duk masu gona a nan nahiyar ba wanda ya je gonarsa, saboda kar su bi gurin in aka samu jakar aka ƙirga a samu wani abu ya ɓata a ce ai an ga wane ya bojan. Saboda haka ba su yi ba har sai da aka ga jakar aka yi shela an ganta, sannan masu gona suka ji. Kunya ita ce take haifar da wannan. Za a iya sa wa yarinya budurwa kaya da ruburubun gwal, a sa mata murjani da kukurba, a sa mata munduwa da kwandage, ta tafi daga Kano zuwa Katsina, ba wakalukin da zai tare ta ƙwace mata ko ya taba mata mutunci. Saboda me? Saboda an ɗora zamantakewar akan kunya. To sai kuma nazaha, ita ce mutum ya kauce wa duk inda tuhuma take. Duk inda take akwai tuhuma ba za a gan shi a gurin ba. Inda ake shan giya, inda ake caca, inda masu aikata alfasha, sai ya nisance su. Sannan mu ya sara shine taimako. Kowanne gwargwadon abin da zai iya zai yi. In ya ga wani yana buƙatar taimako zai taimake shi. In haɗari aka zai tsaya ya taimaka. In wani kaya ake so a ɗora zai taimaka. An saukewa ake so zai taimaka. Duk inda dai wani abu na taimako yake, ko na aljihu ko na kalma, ko ya nuna mutum wani guri da bai sani ba, zai yadda ya yi. Wannan shi ma yana daga cikin wato zaman musulunci da aka ɗora shi akan kunya. Sai bashasha. Shi bashasha shine mutum ya zama na baya ɗaura fuska, daidai gama yan uwansa da fara'a, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ke cewa la taqiranna minal ma'rufi shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin dalq. Kar ka raina kyakkyawan aiki ko da ka gama da dan uwanka da fara'a, sai Allah ya baka aljanna akan wannan. Sannan maganar bashasha da ake cewa fara'ar ta jage za kada mutum ya dinga cin tafannuwa yana shiga cikin mutane. In yi wannan zaka ji ana cewa kai warin maganin bera nake ji, sai ya ke magadas ya shiru, ya san shi ya ci tafannuwa. Annabi alaihi yake cewa duk wanda ya ci tafannuwa kar ya je masallaci. Yana daga cikin uzurin zuwa sallar juma'a, in mutum ya ci tafannuwa kar ka shiga masallaci, saboda zamantakewar mai tsafta ce, ana jin kunyar a haɗu mutane su cutu ta hanyar ka. Saka shan taba, mutum shiga cikin mutane yana shan taba, in yi haka zai cuce su, mai kunya ba zai yi wannan abin a cikin al'umma ba. Sannan bayan ya gama an zo ana hira da shi, za a dinga jin warinta a tare da shi. Ko mutum yana aiki wanda yake ya saka kayan aiki dukun-dukun, suna warin kayan aikin, Ya zo ya shiga masallaci ko dinga huɗa da mutane da wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ku zu zinatakum inda kulli masjidin. Idan za ku taron da Allah ya haɗa mai sana'a waccan da wancan ga guri kuma kiran Allah, to kowa ya cire kayan mihinarsa ya sako wani kayan. In aka idar da sallah sai ya cire ya mai da nasa kayan, saboda zamantakewa ta zama akwai tsafta, duk wanda ka haɗu da shi akwai jin daɗi. Sannan shari'a ta aje a shafa turare, in an haɗa an taru ba za a dinga jin wani wari yana mutane sallama a hancinsu ba.